Masu kallonmu, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Zauren 'Yan Jaridu. Shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice, wato SVTV, ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowane mako domin faɗakar da ku da kuma ilmantar da ku musamman muhimman batutuwan da suka taso a cikin jiha da ma ƙasa baki ɗaya, wani zubin ma mukan tsallaka ƙetare. Domin tattaunawa a cikin wannan shirin, 'yan jaridu ne muke gayyatowa waɗanda ke mana fashin baki dangane da muhimman batutuwan da za mu tattauna. Kamar kullum, na sake gayyato wasu 'yan jaridu waɗanda za su taya mu tattaunawa a cikin wannan shirin. Muna tare da mai girma sakataren ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Zamfara, wanda kuma ma'aikaci ne a kamfanin dillancin labarai na ƙasa, wato Malam Abubakar Ahmad. Malam Abubakar, muna yi maka barka da shigo a cikin wannan zaure.
Malam Dahiru, barka da warhaka. Masu kallon mu, barkan mu da warhaka.
Masu kallon mu, muna kuma tare da editan jaridar Thunder Blowers, wanda kuma malami ne a jami'ar gwamnatin tarayya da ke a nan garin Gusau, Dr. Anas Sani Anka. Dr., muna yi maka barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Masu kallon mu, suna na Ɗahiru Sama'ila Mafara, ni ne zan jagoranci gabatar da wannan shirin. Shirin namu na yau zai tattauna ne dangane da shawarorin da Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara ta baiwa gwamnatin jihar Zamfara na rusa majalisun ƙananan hukumomin mulki 14 da kuma matakin da ita gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauka na aiwatar da shawarwarin da ita majalisar ta ba da na rusa majalisun ƙananan hukumomin mulki 14 ba tare da ɓata lokaci ba, da kuma naɗa kantomomi, wato waɗanda za su riƙe majalisun ƙananan hukumomin mulkin a daidai wannan lokaci. Domin tattauna wannan muhimmin batu, kamar yadda na faɗa, na gayyato muku 'yan jarida waɗanda za su taya mu fashin baki dangane da wannan muhimmin batu. Sannan kuma za mu tuntuɓi ita kanta Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin mai magana da yawun majalisar, wanda kuma shi ma ɗan majalisa ne mai wakiltar Talata Mafara ta Arewa, wato Honorable Shamsu Hassan. Bayan Shamsu Hassan kuma za mu tuntuɓi wasu lauyoyi domin jin ra'ayoyinsu dangane da wannan muhimmin batu. Bari mu fara da Honorable Shamsuddin Hassan. Masu kallon yanzu mun samu Honorable Shamsu Hassan. Honorable, barka da yau.
Eh, barka ka dai ma da ya ƙoƙari.
Alhamdulillahi, barka da fama kuma.
Yawwa, barka ka dai, barka
da kuma shigowa cikin shirin Zauren 'Yan Jaridu na tashar gidan talabijin ta Standard Voice.
Okay.
Honorable Shamsu, mun kira ka ne domin jin bayani akan dalilan da ya sa Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara ta baiwa gwamnatin jihar Zamfara shawarar rushe majalisun ƙananan hukumomin mulki guda 14 da muke da su a jihar Zamfara.
A to, kamar da yadda kuka sani, ko jiya ma mun yi bayani bayan rushe su, jim kaɗan bayan mun rushe su wannan ciyamoma. Ko kai sanin kanka ne, ita council ta local government, wato ƙananan hukumomi, suna ƙarƙashin kulawa ne na majalisar dokoki ta, wato ma'ana kowace jiha. Kamar yadda doka ta tanada, a doka ta 81, kwaskwarimanniyar doka wadda ƙarƙashin section B zuwa A da B. A shekara ta 2012, kamar da na ce, kwaskwarimammiya. Ta ba mu dama akan cewa mu yi bincike duk inda muka same su da matsala, mu kwankwashe su, mu yi gyara, mu ga duk inda ya kamata mu gyara domin a kawo ci gaba ga al'umma. To, akwai wani report wanda aka kawo muna, wanda ni na kasance ina cikin wannan kwamiti din. Kwamitin da ake kira da public account, wanda suke bincike su gano ina aka yi sata, ina aka taɓa kuɗaɗen al'umma. To, muka zauna shi wannan kwamiti, muka yi iya binciken da za mu yi, muka je muka gano cewa kuɗin da ake ba su na local government suna juyawa da su ta wani fanni, ko ba a aiki da su yadda ya kamata. Sai muka kira su, muka koma kiran shi kan shi auditor general, muka yi magana, aka ce to ga gyara, a yi musu magana a gyara. Maganar da nake yi da kai, da aka kira attention ɗinsu, aka kira wato hankulansu, gaba ɗaya sai suka yi biris da magana auditor general. Kaga kenan al'umma ba za su samu walwala ba, ba za su samu jin daɗi ba da kuɗaɗensu da suke zuwa ga hannun waɗannan mutane. To, ba shi ya zai fito zura ko kuma ya fi zama babban kwakwaran dalili da ya samu ka tashi lokaci ɗaya muka ɗauki wannan hukunci na Su ba, abu guda ne.
Na'am.
Wato matsalar tsaro. Ko kai kanka ne, Malam Dahiru, ka san cewa ciyamomin nan na ƙananan hukumomi ba su ba da haɗin kai ga tsaro da ake samu a cikin jihar ga. Saboda suna yi ma tsaro zagon ƙasa. Kuma akwai rahoto da mun ka samu na asiri cewa akwai wasu ciyamoma ma da suke iya ƙoƙarin su domin su ga cewa tsaro bai samu nasara ba a cikin jihar Zamfara. To, Malam Dahiru, haka za mu zura ido muna kallo mu ga cewa tsaro ya taɓarɓare bayan ita wannan gwamnati ta shigo ne, abinda mai daraja gwamna ya samu rai ne shine a kawo tsaro da zaman lafiya a cikin.
To amma honorable, ana kalubalantar ku da cewa wannan matakin da kuka ɗauka ya saba wa doka, bisa ga la'akari ma musamman da hukuncin da Kotun Kolin Najeriya na baya-bayan nan wanda ta ce ta haramtawa dukkanin gwamnoni rusa majalisun ƙananan hukumomin mulki.
Eh, to ai gwamnoni kace ko?
Na'am.
Mu gwamnoni muke?
To amma ai kun ce shawara ce kuka baiwa gwamnati na ta rushe su, ta sake saka kantomomi, sannan kuma ta gudanar da zaɓe a cikin watanni 3. Ba a ganin cewa shawara ce ku kuka baiwa gwamnati, ita gwamnati ita ce ta aiwatar da shawarar?
To ai kaga kenan ba gwamnati ta kirkiro ta aiwatar ba, shawara ta ɗauka na majalisar dokoki.
Na'am.
Kuma mu muka ba da shawara. Saboda haka in ta yi ba ita ta kirkiro ba, ko ba ita ta fito da maganar ba, majalisar dokoki doka mu ne fito da ita. Kuma doka ta ba mu dama mu. An ba mu dama mu yi haka.
To sai gashi kuma, honorable, waɗannan mutanen da kuka ce ga dalilan da yasa kuka cire su, na cewa rahoton da kuka samu ga shi mai babban mai bincike na jiha ya nuna suna yin almubazzaranci da kuɗaɗen gwamnati da kuma sha'anin tsaro, sai gashi kuma majalisar ku ta sake a tantance su ko amincewa da su a matsayin waɗanda za su zama kantomomin riko na ƙananan hukumomi. Baka ganin wannan zai zama kamar wani wasa da hankalin jama'a da kuma wa doka karan tsaye?
Da hankali, Malam Dahiru, bari ya maka bayani.
Na'am.
Wato ka san yadda abin yake?
A'a.
Yanzu kai kanka in kana tuhuman mutum gaba ɗai, bai yiwuwa ka zo a ce an tuhume su gaba ɗayan su duk halin su gudana, bai yiwuwa.
To amma ku cewa kuka yi ai dukkaninsu.
A'a, akwai, ba dukan su muka mayar ba, akwai waɗanda an mayar, akwai wanda ba a mayar ba. Yanzu irin Mafara an mai da shi? Ai ba a mai da shi ba.
To su wayanda ba a mayar ba, ana nufin kenan su ne ake tuhuma da aikata wannan laihin?
Eh, gaskiya wayanda ba a mayar ba, muna nufin kenan su ne muke tuhuma, kuma ba su ba da haɗin kai. Kuma in kana so zan baka misali, yanzu kamar ƙaramar hukumar mulki ta garin Talatan Mafara Local Government.
Na'am.
Kila baka da labari, ko shekaran jiya an kai hari an kashe mutum sama da 20 da wani abu.
Na'am.
To yanzu tsakaninka da Allah wannan haɗin kai yake basuwa?
To amma ko ƙaramar hukumar mulki ta Maru da Tsafe da Ƙauran Namoda duk an samu irin makamantan waɗannan hare-hare.
Eh, to amma akwai security report wanda muke samu. Yanzu kaga misali, ita ƙaramar hukumar Maru, ƙaramar hukumar mulki ta Maru da kake magana, akwai rahoto da suke kawo na security wanda lokaci zuwa lokaci akan requesting wannan rahoto na security na tsaro a kawo shi ministry domin a duba, a yi bincike, a ga matakin da ya kamata a ɗauka. Misali irin ƙaramar hukumar mulki ta garin Talatan Mafara, ka taɓa ji an ce ta kawo nata rahoto? To shi kuma na Maru yana kawo waɗannan rahotanni, yana kawo matakan da ya kamata a ɗauka. To sai mu ce ya yi biris da matsalar tsaro?
To honorable, akwai zargin cewa wannan matakin da kuka ɗauka ba komai ba ne dai, wata hikima ce kuka sa domin cire su waɗannan shugabannin ƙananan hukumomin mulki guda biyar waɗanda ba su aminta suka canza sheka suka bi ku zuwa jam'iyyar PDP ba. Alal misali na ƙaramar hukumar mulki ta Gumi, Bakura, Talatan Mafara, Shinkafi da kuma Gusau. Idan na ce maka wannan hikima ce kuka yi ta cewa, me za ka ce man kai?
A to wannan fahimtar ku ce, amma ni abin da nake so ka gane, yanzu na ɗaya dai kamar da ka faɗi ka ce ba jam'iyyar mu guda da su ba, kuma haka ne, su biyar ɗin nan ba jam'iyyar mu guda ba. To an roshe misali, an ce kuma doka mu daga majalisa, ko jiya mu yi bayani, doka ta ba mu dama akan mu ba gwamna dama ya ɗauko duk wanda yake so ya sa a matsayin kantoma. To sai ka ɗauko ɗan wani fati ko ɗan wata jam'iyya ka ce da shi za ka yi.
To amma To amma honorable, da
Cikin jam'iyyar ka za ka Ba ka tsammanin Burtai cikin jam'iyyar APC mu ɗauko kantoma ba.
Honorable, da ruguza wa'annan masu waɗanda kuka ce ana tuhuma da yin ba daidai ba da kuma naɗa wasu sababbi, duka an yi shi a cikin Ƙasa ga awa 24. Baka ganin wannan zurɓaɓiyar za ta sa watakila mutane hankalinsu ya karkata wurin ya haɗa abin da siyasa?
Malam Dahiru, ka taɓa ganin an bar jiha babu gwamna ko kuma an bar local government babu chairman? Haka ɗaya za mu bari? Ai ba duk yadda za a in ta wuce da ta kai 24 hours ba ta da shugabanci ita local government, to duk harin da aka kai ai an samu matsala.
Akwai wata doka, Honorable, akwai wata doka wadda ta ce ba za a baiwa mutum ya zama kantoma wanda zai riƙe ƙaramar hukumar mulki ba sai in ya kai mataki na 16 na albashi. Sai gashi ku kun ɗauko 'yan siyasa kun yi musu kantomomi. Ba ka ganin cewa wannan yi ma doka karan tsaye ne?
A'a, wannan doka kwaskwarimammiyar doka ce. Ka bincika, ka tai majalisa a baka doka. An yi doka, an yi mata kwaskwarima shekara ta 2012. An yi kwaskwarima ga doka akan cewa za a iya ɗauko ko da 'yan siyasa ne a yi musu wayannan mukamai. Kuma in kana so za mu haɗu, zan baka doka, za ka duba ka gani. Akwai reference sosai. Ba mu yi ma doka karan tsaye ba fa. Mun yi abun nan cikin dokance muka bi. Kuma duk wanda yake da damar bincike ko yake da damar kai kara ko yake da damar yin wani abu shi bismillah, ga hili ga mai doki. Mu mun san mun yi cikin doka, mun bi ka'ida, saboda haka alhamdulillah.
To Honorable, ka yi magana cewa saboda su wa'annan ba 'ya'yan jam'iyyar ku ba ne shi yasa ba ku mai da su ba. Akwai har yanzu sauran 'ya'yan jam'iyyar APC a cikin gwamnatin ku, ya za ku yi da su ne su kuma?
A to wannan kuma ya rage gare mu ga irin kyakkyawan alaka da fahimta da muke da su. In suna da niyya da zuciya ta al'umma ta ci gaba, za mu ci gaba da tafiya da su, babu abin da ya dame mu.
To muna godiya, Honorable Shamsu Hassan, da fatar a sauka gida lafiya.
Na gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri ma.
To madalla, madalla. To Dokta Malam Bakar, kaji mai magana da yawun majalisar dokoki ta jihar Zamfara, wanda yake shine shugaban kwamitin watsa labarai na majalisar dokoki ta jihar Zamfara. Ina ganin kafin mu shiga cikin bayanin gadan-gadan, ya kamata mu ji su kuma ɓangaren masana shari'a menene za su ce mana dangane da wannan abun. Sai daga baya, Dakta, in ba ku dama.
Bayanin kan akwai.
Akwai wannan. To madalla, to yayi kyau. To bari mu ji daga su a masana doka yanzu. Ai barista, barka da fama. Barka kuma da shigowa cikin shirin zauren 'yan jaridu na tashar gidan talabijin ta Standard Voice.
Ok, barka dai.
To barista, za mu so ka yi mana bayani bisa ga wani muhimmin batu a nan jihar Zamfara, inda a jiya ne majalisar dokoki ta jihar Zamfara ta baiwa gwamnatin jihar Zamfara wasu shawarwari na rusa su majalisun ƙananan hukumomin mulkin, tare da kuma buƙatar gwamnati da ta kai da waɗanda za su riƙe ma majalisun a matsayin kantomomi. Za mu so ka yi mana bayani ko me doka ta ce game da wannan al'amari.
Eh. To, ka san wannan magana nan ba wani dogon magana ba fa.
Na'am.
A 11 ga watan Disamba 2019, Supreme Court, kotu ta ƙarshe ta Najeriya.
Kotun kolin Najeriya.
Eh, ta ba da hukunci.
Na'am.
'Yan local government da chairmomi na Ekiti suka kai gwamnan, sabon gwamnan Ekiti, suka kai shi kotu da ya rusa da ciyamomi na local government kuma ya elected din caretaker. To suka je kotu har case ɗin ta kai Supreme Court.
Na'am.
To Supreme Court din ranan masu shari'a guda biyar suka zo na.
Na'am.
Kuma wanda ya jagoransu shine Olubode Joe.
Na'am.
To a wannan hukunci ne ya ce gwamnoni da majalisa ba su da izini, ba su da ƙarfi su rusa da abin da jama'a suka zaba. Kuma aka ce ba su da izini su rusa da abin nan kuma su zaɓe caretaker committee, don constitution bata yi recognize ɗinsa ba. Kuma the same Supreme Court suka sake ba da order bayan hukunci, suka ce duk House of Assembly na 36 state da Abuja FCT da kuma gwamnoni duk a wannan order ɗin a yi serving ɗinsu kafin ƙarshen 2019, on or before 30 December 2019. Kuma wannan an yi sa. So duk wani gwamnan da ya tashi da 'yan majalisa suka ce sun rusa da wani mutanen da aka zaba, duk shirme ne, duk aiki banza ne. Ba su da izini su yi haka, ba su da ƙarfi su yi haka.
To yanzu barista, Yanzu barista, kana ganin suna da dama kenan na su ɗaukaka ƙara bisa ga wannan matakin da ita majalisa da gwamnatin ta ɗauka?
suka zaba. Kwarai, ƙwarai, suna da dama.
To menene kake ganin zai iya faruwa idan suka ɗaga ƙara?
Ai za su ci nasara ne. Duk gashi kotun ƙarshe ta ƙasa ta ba da doka, ta ce wannan ba su da ƙarfi su yi, majalisa na state ba su da shi, gwamna ba ya yi da shi, ya rusa da su, kuma ba wanda yake da ƙarfin ma ya sake zaɓa caretaker committee.
To yanzu za mu iya ɗaukar wannan hukuncin kotun kolin na baya-bayan nan a matsayin wata hujjar da za su iya yin nasara a bisa gare ta?
Kwarai, ƙwarai da gaskiya, ƙwarai da gaskiya.
To madalla, Barista Alex Marawa, muna godiya ƙwarai bisa ga wannan gudunmawa da ka ba da a cikin wannan shirin, da fatar a sauka gida lafiya.
To, na gode, na gode.
To madalla, madalla. Dokta, kun ji shi kuma barista Malam Bakar, ka ji Barista Alex Marawa da nashi.
An ce doka saban
Me aka ce mai shari'a saɓanin hankali. Ka ji abin da ya ce. To amma dai bari muna da ƙarin Barista Sanusi Musa, shi ma mu ji nashi ɓangare me zai ce dangane da wannan muhimmin batu. To madalla masu kallon mu, yanzu kuma mun riga mun samu shi Barista Sanusi Musa, wanda shi ma masani ne akan dokokin ƙasa. Barista, kana tare da muwa?
Na'am, ina tare da ku.
Barka da fama, barka da yau kuma.
Barka dai masu kallo, barkan ku dai.
To madalla, muna tattaunawa ne kan wani muhimmin batu a nan jihar Zamfara, inda a jiya ne majalisar dokoki ta jihar Zamfara ta baiwa gwamnatin jihar Zamfara shawarar rusa majalisun ƙananan hukumomin mulki 14 da muke da su a nan jihar Zamfara, da kuma ba ta shawarar cewa ta naɗa kantomomi ta kuma gudanar da sahihin zaɓe bayan a cikin watanni 3. Za mu so mu sani a mataki na doka, a matsayinka masani doka, ya ka kalli wannan muhimmin al'amari?
To, farko bari in fara da cewa shi tsari na ƙananan hukumomi, a kundin tsarin mulkin Najeriya shine ya samar da shi a ƙarƙashin sashi na 7. Da ya yi a nan shine ice ya samar da tsarin ƙananan hukumomi a Najeriya, amma wanda zai zama za a tafiyar da harkokin mulkinsa ta hanyar dimokuraɗiyya. Ya kuma ce ya ba wa majalisar jiha damar ta yi doka inda za a gudanar da zaɓe da yadda za a tafiyar da mulki da kashe kuɗi a ƙananan hukumomi. To a ita a tsari na doka, idan wato shi kundin tsarin mulki ya faɗa abin da majalisa za ta iya yi, to ba za ta iya yin ƙari a kan fiye da wannan ba. To kaga kundin tsarin mulki ya riga ya tabbatar da cewa shi tsarin da za a tafiyar na mulkin ƙaramar hukuma dole ya zama tsari ne akan tafirkin demokaradiyya. Bi ma'ana dole ne wanda za su tafiyar da shi zaɓarsa aka yi. To bai ba wa da ita majalisar jiha damar ta yi doka da za ta samar da wani tsari na mulki a ƙaramar hukuma wanda yake akasarin na demokaradiyya ba. So a tunanina ne, a bisa yadda na fahimci doka, a dokokin jihar Zamfara ko majalisar dokoki ko ta wace jiha ma ba damar ta sauke waɗanda aka zaɓa a matsayin shugabannin ƙananan hukumomi ko ta ce a naɗa kantomomi. Dole ne a bar su tunda akwai kwantiragi tsakaninsu da al'ummar da suka zaɓe su. Iya shekara wasu zaka ga biyu ne, wasu uku, sai sun ga iya wannan shekarun sannan a sauke su. Wannan kuma akwai kotuna sun tabbatar da haka. In ba mu iya manta, an taɓa yin wani irin wannan sa'insa a jihar Adamawa, inda bayan an zaɓi shugabannin ƙananan hukumomi akan za su yi wa'adinsu na shekara 2, majalisar jihar ta zo ta canza dokar ƙananan hukumomin, ta ce yanzu shekara 1 za su. Suka kuma aka sauke su bayan shekara 1, suka kai ƙara kotu, ta ce tunda an zaɓe su akan shekara 2 ne, majalisar ba ta da damar ta yi wata doka da za ta canza shekara 2 nan. Ko da wannan dokar ta zama cewa yanzu zaɓaɓɓun shekara 1 za su yi, sai dai ta fara daga majalisar da za a zaɓa ta gaba, amma shugabannin ƙananan hukumomin da za a zaɓa na gaba ba su waɗanda suke kai a wannan lokacin ba.
Idan muka yi la'akari da hukuncin kotun kolin Najeriya na baya-bayan nan, Wanda ya haramta wa gwamnoni rusa majalisun ƙananan hukumomin. Yanzu za mu iya cewa menene matsayin wannan kuma matakin da ita gwamnatin ko majalisar dokokin jihar Zamfara haɗi da gwamnati suka ɗauka?
To, abin da ina so ka gane wani abu.
Na'am.
Ni a matsayina na lauya, ko ni ko kai, duka abin da za mu faɗa fahimtar mu ce da doka, ba shine doka ba.
Na'am.
Iyakaci dai su kuma wayanda aka zaɓa dukkaninsu sun yi rantsuwa akan za su kare kundin tsarin mulki.
Na'am.
To, tun da na gaya ma ba wai ma na rushe doka ba, a'a, akwai hukunce-hukunce da aka yi. Na san kamar na Adamawa da na gaya ma, na san akwai hukunci da aka yi a jihar Kano wanda ya nuna cewa gwamna da majalisa ba su da su naɗa damar su naɗa kantomomi, dole sai dai zaɓaɓɓu.
Na'am.
Wasu zaɓaɓɓu ne za su karɓa a gurin zaɓaɓɓu.
Na'am.
To, tun da wannan abin da ake, abin da ya dace dukan wani wanda ya zaɓe ya kuma yi rantsuwa zai kare kundin tsarin mulki, majalisar jihar Zamfara bai dace ta yi doka wacce kotu da take da hurumin yin fassara ta ce idan aka yi doka haka ta saba kundin tsarin mulki ba.
Na'am.
To, a fahimta ta za a iya cewa wannan dokar da suka yi ya saba kundin tsarin mulki. To, amma ba the only way da za a fita shine dole akwai a dokoki akwai abin da muke cewa wato presumption of regularity.
Na'am.
Shi dukkan sanda wata ma'aikatar gwamnati ko wani ma'aikacin gwamnati ya yi wani aiki, ana masa zaton ya yi shi akan daidai ne.
Na'am. Na'am.
Amma wannan presumption din za a iya kawar da shi idan aka je gaban kotu aka nuna mai shari'a cewa mai shari'a, wannan ya yi wannan abin amma ba daidai ya yi ba.
Na'am.
To, yanzu kotu ce kaɗai za, ita kuma kotu in ta faɗa to dole a bi.
To barista,
dai ba.
To barista, yanzu idan muka yi la'akari da waɗannan hukunce-hukunce waɗanda suka faru a baya, alal misali hukuncin da ka yi magana na jihar Adamawa da jihar Kano da ma jihar Ekiti, za mu iya cewa waɗannan shugabannin ƙananan hukumomin da aka rusa suna da hujjar zuwa kotu?
Kwarai kuwa, suna da hujjar su ruga gaban alkali, kuma alkalai za su duba, za kuma idan dai abin da za su duba su gani shin yaushe aka zaɓe su kuma ya sa aka cire su, idan za su duba hujjojin da za su kawo, idan kuma suka tabbatar cewa wannan abin da aka yi ya yi daidai da wanda abin da aka yi a wancan ƙananan hukumomin, ba ni da haufin za su yanke hukunci daidai da irin wancan, su nuna cewa an saba kundin tsarin mulki.
To madalla, Barista Sanusi Musa, muna godiya ƙwarai da gaske bisa ga gudunmuwarka a cikin wannan shirin, da fatar a sauka gida lafiya.
Thank you very much, na gode ƙwarai.
To madalla, masu kallon mu da kuma bakin nawa, kun ji bayanai daga musamman majalisar dokoki ta jihar Zamfara ta bakin mai magana da yawun majalisar, ko kuma in ce shugaban kwamitin yaɗa labarai na majalisar dokoki ta jihar Zamfara, wato Honorable Shamsuddin Hassan, da kuma su wa'anga masana shari'a, musamman lauya Barista Alex Marama da kuma Barista Sanusi Musa. Kun ji duk abin da suka yi bayani dangane da wannan muhimmin batu da muke tattauna a nan. Ina ganin kafin mu ci gaba da kawo fashin baki akan wannan batu, bari mu tafi takaitaccen hutun rabin lokaci. Idan mun dawo sai mu shigo cikin zaure mu ji abin da a ra'ayoyinku ku kuma dangane da wannan dambarwar da ake fama da ita a jihar Zamfara. Masu kallon mu, to sai a dakace mu.
Ga Standard Voice, gidan TV mu, tashar sadarwa da ci gaban 'yan uwa. Standard is all over the nation. Standard South and North mun samu addition. Television. Standard Voice for communication.
Rebel
Standard, the work is higher definition. Television. Daɗin kallo mai sakar action. Standard, Standard.
To madalla, masu kallon mu, barkamu da dawowa takaitaccen hutun rabin lokaci. Kada kuma a sha'afa, ana tare da shirin zauren 'yan jaridu, shirin tashar gidan talabijin ta Standard Voice mai feɗe gaskiya ko ɗacinta. Malam Abubakar, kafin mu tafi hutun rabin lokaci, kun saurari jawaban da muka samu daga musamman majalisar dokoki ta jihar Zamfara da kuma su masana doka dangane da wannan muhimmin batu da muke tattaunawa na matakin da ita gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauka bisa ga shawarwarin da majalisar dokokin ta ba da ta jihar cewa ta rusa majalisun ƙananan hukumomin bisa ga wasu bayanai ko kuma wasu ƙorafe-ƙorafe da yanzu haka suke a gaban majalisar, musamman da wanda suka samu na ɓangaren sha'anin tsaro, wanda aka ce su shagabannin majalisun ƙananan hukumomin suna yin ƙahon angulu ga sha'anin samar da tsaro a jihar Zamfara, da kuma rahoton da suka samu ga ofishin babban mai binciken kuɗi na jiha na cewa ana yin almundahana ko kuma ana yin almubazzaranci da kuɗaɗen gwamnati. Ka ji abin da ita majalisar ta faɗi a matsayin hujjarta da kuma ra'ayin su lauyoyi. Wani fashin baki to za ka yi mana akai?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wato Malam Dahiru, ita siyasar Zamfara ta zo da abubuwa kala-kala a wannan zubin. Tun daga lokacin da aka fara magana za a yi canjin gwamnati, wannan gwamnatin har zuwa lokacin da wannan gwamnatin ta shigo. To ina ganin, ina hasashe cewa har yanzu akwai abubuwan da ba mu gama gani ba a siyasar Zamfara. Wannan batu na ciyamomi, wato wani batu ne mai abin ban mamaki tattare da Yawa, da sarƙaƙiya a ciki, sai ka rasa ta inda za ka taro shi.
Sarƙaƙiya.
Misali, shi ɗan majalisa wanda shi ne kamar kakakin majalisan daga cikin 'yan majalisa.
Shugaban kwamitin watsa labarai ne na majalisa.
Yawa, to kaga shi ne kakaki daga cikin 'yan majalisa.
Daga cikin 'yan majalisa.
Abin da yake nuna wa mutane a nan shine wayannan mutane da su ciyamomi da aka tsige gaba ɗaya, akwai wayanda aka wanke su, ko kuma akwai wayanda ake ganin su wayannan ba su laifi, akwai wayanda ake ganin wayannan su masu laifi ne. Kada ka mance, lokacin da aka ɗauko wannan jawabi na accountant general, menene?
Rahoto.
Yawa, rahoton office
na shi mai binciken kuɗi na jiha.
Yawa, shi abin da ya nuna duka ciyamomin nan suna da laifin nan, su 14.
Su 14.
Yawa, to ka aje wannan a gefe. Sai ka ɗauko batun tsaro, duka ciyamomin nan suna da laifin nan. Sai ka ɗauko siyasa, cikin ciyamomin nan guda 14, tara sun fita daga wannan jam'iyya sun koma wannan jam'iyya. Jam'iyyar da taran suka bari suka shigo ciki ita ce jam'iyyar da ke kan gado yanzu. Babu yadda za a dukkan tunani na ɗan adam a ce wa'annan biyar ɗin da ba su shigo nan ba su ne suke da wa'annan laifuffukan guda biyu da muka aje gida daban-daban. Dole ne sai an ɗan sarka. In ma za ka wanke wasu ne, to akwai wasu daga cikin wa'ancan wa'anda suke da laifin nan na almundahana ko kuma wasa da kuɗin al'umma. Cikin wa'ancan ɗin ba za a rasa wa'anda suke da hannu a cikin gurguntawa gwamnati batun tsaro ba. Ba mu mance ba har yanzu cewa akwai sarakuna da aka ce da yawa wa'anda suke da hannu da haɗaka da wayannan mutane masu razana rayuwa da kayan al'umma na jihar Zamfara.
Kamar yadda aka dan ba da tsokare a cikin kwamitin, rahoton kwamitin tsohon
To ka gani, har yanzu akwai maganan sarakuna. Ko da aka yi maganan sarakuna, har yanzu ba a ce ga sarakunan da abin ya shafa ba, domin kila an rasa ta ina za a taro su. To abin da nake gani a cikin wannan al'amari gaba ɗaya, Malam Dahiru, shine ba kuskure ba ne idan mutum ya ce siyasa ce ta shigo nan ciki. Abin da ya sa ko za ka ce siyasa ne, domin waɗanda suka ƙi bin layin gwamnatin ne su ce sun shigo siyasa, su ne abin ya shafa, ko kuma waɗanda suka ƙi shigowa su ne abin ya shafa. Abin nufi a nan shine, dan na ƙi in bi ka, kada a yi bita da ƙulli. Mutanen nan su ra'ayi ne, siyasa kowa an ce rigan ra'ayi. Akwai wani shiri na rediyo da ake cewa siyasa rigan ra'ayi. Idan yau na ce ban yinka, ni aƙida ta kenan. Unfortunately, har yanzu a Najeriya za ka ga ba siyasa ne na aƙida muke yi ba, na abi waye Shata a sha kiɗi.
Yarima a sha kiɗi.
To,
Karin magana ne.
Yawa, to gaskiya siyasar mu kenan a Najeriya, bin wanda kake ganin cewa inda zaka samu kwanciyar hankali da kuma samu na kanka ake yi kawai. To idan aka ci gaba a haka, shi yasa nace nan gaba na san ba mu gama kallo a Zamfara ba, domin ita siyasar Zamfara ta juya wani iri wanda ba a taɓa yin abubuwan da ake a Zamfara ba Kuma abu ne mai daɗi a ce gwamnatin nan ta Matawalle ta shigo da tsare-tsare masu kyau wayanda suka kawo zaman lafiya, musamman akan batu na harkar tsaro.
irin na wannan lokaci.
Ka gani ya nuna cewa ba zai yadda da wani ya ɓata wannan harka ba. To idan ko gwamnan nan ya tsaya akan haka, ya kamata ya tsaya akan dukkan waɗanda ke cikin gwamnatin nan su tsaya akan wannan aƙida tashi ta kare al'umma da rayukansu da dukiyoyinsu. Idan aka ce an gano waɗansu ciyamomi suna da hannu a haka, ya kamata a gano su duka. Kuma inda a ce suna wa gwamnati Zagon ƙasa ne, yawa, zagon ƙasa ne akan harkar nan. Kamata bayan an sauke su a kulle su ko a kai su ƙara kotu. Ka gane ko? To amma duk ba a yi wannan ba, shi yasa hankulan mutane, kamar yadda ka ji wayansu ɗazun sun zo nan gidan talabishin ɗin suna cewa wannan abu ba a yi shi kan tsari ba. To hankulan mutane bai yadda da cewa wannan abu domin wayannan mutanen su kaɗai ne suka yi wannan laifi ba. Ya kamata a ce gwamnati ta komo ta sake duba wannan tsari nata, ta yi abin da ya kamata, domin in aka ce wa Matawalle gwamna ne mai adalci, to bai kamata ya ɓata wannan shiri ba da sunan siyasa, ya ci gaba da nuna wa al'umma. Kaga ai kowa ya ji daɗi sadda aka ce ya rushe ciyamomin nan tun farkon gwamnatin nan dukkansu, domin ana ganin 'yan wata jam'iyya ne ba ta PDP ba, wanda shi jam'iyyar shi kenan. Ya ce ba zai rushe ba domin Allah ya kawo su, kamar yadda Allah cikin abin mamaki ya kawo shi. To yanzu kuma kaga ya canza wancan murya kenan. Idan an yi haka, bayan an rushe su yau duka duka, jiya kai da rana aka rushe.
Wato jiya Alhamis.
Yau kuma Juma'a.
Da yamma.
To da yamma, dan na yi tafiya bani gari. Muna tafiya cikin mota muka ji an ce an rushe ƙananan hukumomi.
majalisun
Kafin mu dawo Zamfara sai muka ji wannan labari. Yau da safe muka waye gari kuma aka ce an maido tara daga cikin wayannan. To ina laifin da aka ce sun yin? Yaushe aka tara su, aka zauna, aka yi bincike a kansu, har aka wanke su, aka ce taran nan wayanda kuma su suka yi wanka suka koma jam'iyyar gwamnan, aka wanke su, aka ce su sun lafiya lau, sai wayannan.
Amma ka ji abin da shi Honorable Shamsuddin ya faɗi cewa su binciken su ma ya san cewa dama waɗannan mutum biyar ɗin.
To ai da ba a yi nisa ba, Malam Ɗahiru, sai a ce an cire waɗannan ciyawan. Shi yasa nace in an kama mutum da laifi a kulle shi ko a kai shi ƙara. Da tun da farko, tun da bincike ya riga ya nuna haka, sai a je a hukunta su, a ɗauki matakin.
Kuma sai a ɗauki guda biyar ɗin a rusa
su. Su biyar ɗin, ƙwarai da gaske, tun da su aka sani da wannan.
Kwarai da gaske.
Yawa.
To madalla.
Sai mu komo maganar lauyoyi. Ai ba mu ai haɗa man kai.
To bismillah, bismillah.
Yawa. To sai maganar lauyoyi. Doka ta ƙasa ta riga ta shafe, doka ta kotu ta shafe dukkan dokoki har ta fadan shugaban ƙasa. Doka ce aka yi a kotu, aka ce ga yadda matakin nan yake, ga yadda matakin nan, ga kowane abu cikin tsarin shi. Shi wanda shi kakakin majalisa, dan majalisa mai wakiltar Mafara, ya ce dokar da ya kawo mana ta shekara ta 2012 ce. Dokar da su lauyoyin nan dukansu biyu suka yi magana a kai, watan Disamba.
11 ga watan Disamba na shekara ta
2019 aka yi. Kaga wajen shekara 7 ke tsakaninsu, kuma wannan ita ce sabuwa. Ko da akan hakan aka ɗauko, ka ɗauka ta 2012 ta ƙasa ce, ita ma wannan ta ƙasa ce, ta 19n ta shafe ta 12n. Saboda haka ya kamata a komo a duba wannan abin kafin a riƙa rikita al'amura na siyasa, a kawo rashin zaman lafiya tsakanin al'umma. Domin kamar yadda su lauyoyin suka nuna, wayannan mutane suna iya shigar da ƙara kotu. Idan suka je kotu, suna iya cewa suna bukatan sai an biya su abin da ake kira damages ɗin nan a kotu, wanda zai shiga cikin asusun gwamnati ne ko aljihun gwamnati ne, ya kwaso kuɗi masu yawa a ba su, sannan a maido su bisa kujerunsu, sannan a ba su su ci gaba da mulkinsu har sai sun cike wayannan shekaru. To ya kamata gwamnati da gwamna su sake duba wannan al'amari, su bi gaskiya, a yi wa al'umma adalci.
To madalla, Malam Abubakar. Dokta, bari in dawo gare ka. Ka ji abin da majalisar dokoki ta jihar Zamfara ta faɗi ta bakin shi shugaban kwamitin yaɗa labarai, da kuma abin da Barista Alex da kuma Barista Sanusi Musa suka faɗi dangane da wannan muhimmin batu. Na san ka daɗe kana ta kai da kawo tun lokacin da majalisa ta faɗi wannan matsayin nata, ganin abubuwa da dama waɗanda ya kamata a ce yau ɗin ka zauna wanga zaure, kuma ga ka Allah ya kawo. Wani fashin baki za ka yi wa masu kallon mu dangane da wannan?
Na ɗaya dai, Alhaji Ɗahiru, in ka saurari shi Honorable in ka lura bayanai na yi ni ga yadda na aza gaskelin da na aza su, bayanai ne yake yi dai na cewa su sun yi abin da suna ganin shi suke son su yi.
Honorable Shamsuddin,
Amma maganar doka da yake magana, a matsayin shi na majalisa ya kamata ya fahimci cewa akwai doka kuma akwai bambanci tsakanin doka da doka. Kamar yadda ka ji shi baristan nan na farko Alex ya yi magana, ita kanta ƙaramar hukuma tana da basis, matsayi da ta tsayo da ƙafafunta a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya. Na ɗaya kenan. Na biyu, dokar da aka dawo na aka yi, ai kana ji abubuwa uku, sashe 7 Sashe na 7 na kundin tsarin mulki ya ce a dawo a matakin jiha a yi doka yadda za a zaɓi shugabannin nan, da yadda za su tafiyar da mulki, da yadda za su kashe kuɗaɗe. Ba a ce su yi doka ta yadda za su cire shugabannin ƙananan hukumomi ba. Abu uku: yadda za a zaɓe su, kuma hanyar zaɓen nan ya kasance hanya ce wadda take daidai da tsarin mulkin demokaradiyya. Kuma shi an kai yanzu tun da dai akalla da takara suka yi, jama'a suka zaɓe su. To ba nan issue ɗin yake ba. Wato ni na yi hirar da mutane da yawa jiya. In ka dubi kafar yaɗa labaran sadarwa tamu, mun samu lauyoyi sun faɗi nasu ra'ayoyi da abin da doka ke faɗi. Yau kana ganin mun faɗa, akwai shi kai na hirar da ni da jami'in hulɗa jama'a na majalisar dokoki ta jiha. Wato magana ce ta sun yi amai sun lashe abunsu, tahiya ce ta kwan gaba kwan baya. Duk wanda ya dubi abin da ya faru majalisa kaɗan, babu buƙatar wahala kai, an dai san siyasa ce aka buga a cikin majalisa, kuma script ne aka kawo musu suka aiwatar. Kuma wannan ba matsala ba ce, saboda mi ni tun da abu ya faru na ce wanga shi at mataki mai kyau na al'umma su fahimci cewa ita siyasa ta Zamfara koyaushe siyasa ce ake yi domin biyan buƙatar wasu ƙwarorin mutane. Dalili na shine, yanzu ka zo, mu dukkaninmu da hankalinmu da iliminmu a matsayin mutane, ka zo ka ce ka hidda resolution, duk mun karanta wanga matsaya wadda matsaya ma wadda majalisa ta cimma, wadda shi jami'in hulɗar jama'a na majalisa ya hidda. Kuma ga bayanin na ya ce rahoto na mai bincike na jiha, Mai binciken kuɗi na jiha, ga baki ɗaya ya tuhumi wa'yanga ciyamomin 14.
mai binciken kuɗi.
Rahoton ga da ba su yana nan ga intanet yanzu aka yana yau. Ya tuhume su su 14, kaga babu exception. Sannan aka dawo aka ce dukkaninsu suna saku-saku ga harkar tsaro. So idan ka saurari wannan bayanin, ok, to sai suka ce to me za a yi? Daga ma bayanin shi honorable zaka fahimci mafi akasarin su 'yan majalisar ba su ma fahimci limitation ɗinsu. Abin da ya kawaɗi mun cire su, to shi yana da hurumin cire ciyaman?
Doka.
Doka.
A ko a dokance ba inda doka ta ce dan majalisa cire ciyaman, amma abin da ce mu 'yan majalisa mun cire su, abin da doka ta ce ta local government law din ma, ku ba gwamna shawara, recommendation majalisa ka bai, ya rage ga gwamna in ya ga dama ya aiwatar, in bai ga dama ba ya aiwatar. Amma kana ji yanzu wani iya abin da ya cewa mun cire su, ko ba su da hurumin cire su a dokan ma.
Amma ina ganin watakila dai baka fahimci.
A'a, Ka saurari abin A'a.
ba. Ya dai ba da shawara.
Ai daga baya
A jam'iyyance.
A'a, Alhaji Abubakar, bari in waɗa ma, kai ka aza shi bisa hanya. Ai ka bari an kai play taping ɗan abun ka ji cewa mun cire su, daga baya ne ka ce a'a, baka ganin kai kamar tambayar cewa baka ganin shawarwari ne kun ka ba gwamnati.
Shawarwari ne suka
Mafi akasarin waɗanda duk muka yi magana da su jiya, ni na yi magana da kusan ɗan majalisa biyar ko shidda, kowane ni kira shi wannan, mun cire su, ba su da hurumi. Wato ita ho majalisar dokoki bai kamata ya zama majalisa ta kama karya ba. Duk ɗan majalisar da ke zaka je mun cire su, eh, mu mun cire, mun aminta mun cire su, amma ga doka ba su da hurumin cire su. Cewa aka yi su ba gwamna matsaya tasu wadda sun ka cimma, kuma gwamna yana da option. To na biyu, kamin ka ce ka cire mutum, Alhaji Abubakar, mulki ake yi, al'umma na zaɓe su. Shi sun nemi consent na kansilolin ƙananan hukumomi da sun ka hito? Because ya kamata a ce kamin a kai ga matakin majalisa, ko ga case ɗin Maradun da aka yi na impeachment, ai kaga procedure aka bi. Dole sai wani abu ya hito daga 'yan majalisa na ƙaramar hukuma na cewa ga abin da suke, sai a tura ma majalisa. In ka bi dokar nan, sashe na 82, lokacin da muka yi case ɗin Maradun, Barista Bello Galadi ya bayani, ya ce idan aka zo suka cimma two-third resolution, wato matsaya kashi 2 bisa 3 suka aminta, so su kuma a matsayinsu na kansiloli bata tabbata ba daga can, sai su turo ma majalisa cewa ga resolution da sun ka cimma. Idan majalisa ta gamsu cewa to abubuwan nan da suka yi haka ne, su ma sai su shawarci gwamna. Amma kaga ko ga case ɗin Maradun ya suka yi, 'yan majalisa na turowa kai tsaye suka ce mun cire su, ba su da hurumin cire Kuma a mun cire, a suka ce sun cire, kuma aka kawo shikenan mun naɗa wani.
Kuma mun naɗa wa'yanga.
Wato abu ce ake ta kusan in ce tsari ne ake yi na cakwakiya. Me tsarin cakwakiya? Idan doka ta yi nan, wanda ya kamata ya aiwatar doka ya nan, kaga akwai matsala. So kaga wannan ɓangare kenan. Sannan yanzu abin da ke so ka fahimta, duk dokar da ka yi ta ci karo da doka da ke cikin kundin tsarin mulki, wannan dokar abin da lauyi ke kira mata null and void, ko kuma wasu masu kira ta is a nullity. Wato abu ne wanda ko kusa ga tsayuwa da ƙahu ne bai. Sannan yanzu ka diba, idan aka yi doka Kamar yadda barista wannan na biyu, Barista Sanusi yake magana, idan aka ce ga doka, kotu ta fassara doka, to fassara doka ake ɗauka, ba dokar ba. Don ita kotu an yi ta ne domin ta fassara doka. So now, ga dokar su ta ƙananan hukumomin ta 2012 da suka yi, an ba su dama su yi designing procedure na yadda za a zaɓi shugaban ƙaramar hukuma. An ba su dama su yi designing procedure na yadda za a tafiyar da tsarin mulki, su sanya ido da yadda za a kashe kuɗin ƙananan hukumomi. Bakin nan an kai. To ina suka samu power ta ƙara ma kansu ƙarfin cire shugaban ƙaramar hukuma?
Kuma an ce kar su yi.
Kaga na ɗaya kenan. To in ma sun ƙara ma kansu ga power, to sai kotu ta zo ta hidda abin da muke kira judicial precedence. Idan kotu ta zo ta hidda matsaya, to wannan abun kwatankwaci yake da doka, musamman kotun koli. Ka dibi case ɗin na Ekiti da aka magana, abin da kotu expressly ta faɗa, ba su da hurumi, zaɓaɓɓi ne, kuma ba su isa ba, ko gwamna bai da hurumin cire shugaban ƙaramar hukuma. Kotun koli ake magana. To yanzu kai ka dawo kana mana maganar dokar da 'yan majalisar dokoki suka yi a shekara ta 2012. Ana magana yanzu ga judicial precedent na shekara ta 2019. Kuma kana ji kotun koli ta ce a yi serving dukkanin gwamnoni 36 da majalisunsu.
Wanda ya ce an yi Ƙarshen shekara.
Kuma an yi. Kuma an yi. To tun da an yi, ko da akwai ga doka ta 12, wanga judicial precedent na kotun koli ta Najeriya ya shahe waccan doka. In ma wani abu ne kamar wanda wannan lauyan shi ma na biyu ya faɗa, su sake amending dokar, su ƙara ma kansu ma power da ba su da in suna so, amma ta fara ga wasu ciyamomi an zaɓe su, shi ya ƙa'ida. Kuma abin da yasa kaga mu muna ta da jijiyojin wuya ga wanga abu, wato ba daidai ba ne gwamnati ita da adda haƙƙi na ta tabbatar da bin doka ta zo ta yi ma doka karan tsaye, sannan kai da wanda ake mulki kuma in kai kuma a ce ka taka doka. So kaga ba daidai ba ne. Gwamnati ita ya kamata ta fara bin tsari na doka domin a kafa maka hujja a matsayinka na ɗan jiha idan kai ka ƙi ka bi doka. Na ɗai, kamar yadda muka yi bayani, tsari ne kuma mun ji ra'ayoyin jama'a, ba su da hurumi. Kuma wanga sashe na 7 bai ba su dama, babu inda ya ce su yi doka ta yadda za su cire shugaban ƙaramar hukuma, babu. Amma an ce su yi doka na yadda za a zaɓe su kuma bisa ga tsari na demokradiyya. So don haka kaga yanzu kamin mu shigo nan ma, jam'iyyar APC ta jihar Zamfara ta hitar da matsaya cewa za su tafi kotu, kuma already ma case ɗin nan yana kotu, amma gwamnatin jiha ta ci gaba da ɗaukar wasu matakai har ta kai matakin da take yanzu. To amma ni abin da nake cewa, tsarin da ita jam'iyyar APC ta fito shi ya tsari, su bi abun a dokance, su tafi kotu. In dai tsari ake bi kuma ga abin da tsari na doka ya nuna, to magana ce ta haƙuri. Duk abin da ka ga ya farko yana da ƙarshe.
Wasu na zargin cewa wannan matakin da ita gwamnati ta ɗauka na rusa waɗannan majalisun ƙananan hukumomi wata hikima ce ta siyasa wadda suka yi domin su samu su cire waɗannan 'yan majalisu ko kuma shugabannin majalisun da suka ƙi amincewa su bi su zuwa jam'iyyarsu ta PDP. Domin kuwa idan ana maganar cewa an kama su da laifi ne su 14, to ya kamata a ce an ba da lokaci tazarar da za a tsayawa a yi bincike a ga watakila shawarwari ko kuma abin da rahoton shi babban mai binciken kuɗin ya ka, musamman dai yadda ake kallon shi a matsayin siyasa. Ban san kai ya ka kalle shi ba.
Ɗahiru, siyasa ce purely. Kamin a yi magana ta wanga rahoto na ƙananan hukumomi, sai mai binciken kuɗi na jiha ya hidda report ɗin shi, auditor report ɗin shi na shekara ta 2018, wanda ya shafi yadda aka aiwatar da kasafin kuɗi na jiha. Sannan report ɗin nan yana ɗauke da query, akalla query query ga ma'aikata, permanent secretary, daraktoci. Ina da shi, zan baka e-copy ɗin ka gani, na shekara ta 2018. Har yau ba mu je majalisa, the same Public Account Committee ɗin da mataimakin shugaban majalisar dokoki da shi wanga ɗan majalisa yake ciki, tare da su mun zauna mu yi bibiyan wanga rahoton da shi a Kaduna. Mun ga report ɗin, dukkaninsu suna da shi, mun duba me suka yi, wa suka kira cikin daraktoci da permanent secretary suka hukunta sanadiyar query na auditor general da an ka bai.
Wasu kuma
Ina zuwa, na ɗaya kenan. Na biyu, mu abin da muke cewa, in gwamnati ta cimma matsaya tana son ta cire mutanen nan, abu ne mai sauƙi, ba sai an yawo da hankalin mutane ba. Yawo da hankali a nan shine, mutanen nan sun ƙi su koma jam'iyyar ku, kuma kuna son ku cire su, ku ƙirƙiro musu laihuka na ƙarya ku aza musu. Tunda Siyasa ce.
Kuma cikin laifukan da suka
Za ka ji shi ne. Ai bari ka ji, to su bi in ma babu su ma a yi na ƙarya tun da an saba yi.
To amma dai yanzu sun yi akwai,
Idan suka ƙirƙiro, amma bari sai na sauka. Idan suka ƙirƙiro, Na'am.
Dokta, bari sa maka wannan. Ba su suka kirkiro wa'annan laifuffukan ba ko kuma wa'annan korafe Na farko dai sun ce sun samu rahoto na asiri na yadda su wa'annan shugabannin ƙananan hukumomin da ba a dawo da su ba, kamar yadda shi Honorable Shamsuddin yake magana.
Na ce ai ba na ce maka su suka yi ba.
Sannan kuma na biyu, sun samu rahoton da shi babban mai binciken
Kamin na mai bincike, ina so wancan rahoton na sirri da an ka basu.
Na'am.
Kayi mai tambaya nan, wace ansa ya baka da ya ce wai ana kashe mutane a ƙaramar hukumar mulki ta Mahora? Nawa aka kashe Maru ɗaya rana da Mahorat? Sannan daga ranar da an kai kisan shi, daga ranar Attanin da Talata an kai kisan, don girman Allah su yi publishing report ɗin da chairman na ya kawo musu daga Talata zuwa jiya.
Akwai abubuwan da ba lalle ba ne.
No, Ina so ka fahimta, wato bari ka ji Ɗahiru, yadda ya baka amsar, ai shi ke bai tunanin zaka bullo mai ta nan ba.
kamar yadda ya magana cewa ba kowa
Ba ku buƙatar mutanen nan ku kirkiro laifuka ku cire su, kamar maganar Malam Daurawa ce a case ɗin Kano, ya ce ba ku son sarkin nan ku cire shi, amma kar ku zo ku buga mana hankali.
To madalla.
Ita an magana ta gaskiya.
Yanzu lokaci ne da za mu sake tafiya hutun takaitaccen rabin lokaci. Idan mun dawo kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, sai a dakace mu.
Cutar corona na nan akwai ta, ba ƙarya bace ba. Mu bai hukumomi haɗin kai, mu bi matakan kare kai dangi.
Sunana Sumayya Dosara. Shin da gaske ne ƙananan yara ba sa kamuwa da cutar coronavirus?
Kariya dangi.
Amsar ita ce a'a. Ina kira ga iyaye mata da su kula da ƙananan yaransu ta hanyar keɓe su guri ɗaya, su daina bari suna taɓa abubuwa barkatai, su kula da abubuwan da suke kaiwa a bakinsu, su kula da tsaftace muhallinsu da kuma tsaftar jikinsu. Haka kuma su dinga wanke musu hannayensu akai-akai domin kaucewa kamuwa da wannan mugun ciwo. Coronavirus gaskiya ce.
Kare kai sai mu bi su, kar mu kuskure dangi.
Cutar corona na nan akwai ta, ba ƙarya bace ba. Mu bai hukumomi haɗin kai, mu bi matakan kare kai.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa takaitaccen hutun rabin lokaci. Kada dai a sha'afa, ana tare da shirin Zauren 'Yan Jaridu, shirin da ke kece gaskiya ko ɗacinta. Shirin yau, kamar yadda muka yi bayani, yana tattaunawa ne dangane da shawarwarin da Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara ta baiwa gwamnatin jihar Zamfara da kuma matakin da ita gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauka na rusa dukkanin majalisun ƙananan hukumomin mulki 14. Malam Abubakar, kaji kafin mu tafi dai hutun takaitaccen rabin lokaci kun yi bayanai gwargwado bisa ga yadda kuka hangi wannan dambarwar siyasa. To yanzu da haka ta riga ta faru, Malam Abubakar, menene kake gana a matsayin makomar siyasar Zamfara?
Wato kamar yadda na ce, Malam Dahiru, za a ci gaba da ruɗa kuma a riƙa rura wutan siyasar Zamfara in ba an yi gyara ba maza maza. Koyaushe shi mai girma gwamnan jihar Zamfara ya magana cewa Allah ya kawo shi a wannan yanayi da yadda yake jin daɗin yadda ya zama gwamna, nakan ji daɗi a zuciyata domin ina ganin cewa wannan mutum zai yi adalci. To ya kamata gwamnan nan ya yi tunanin wannan abin, kada ya kauce ma wannan hanyar, ko da wasu suke son su janye hankalin shi daga wannan tunani. Babu abu mai daɗi kama a ce ka riƙe Allah. To idan ka ce Allah ya kawo ka a cikin wannan yanayi, kuma kai ba za ka yi ƙoƙari gwargwadon halinka na ɗan adam ka riƙe wannan amana da Allah ya baka, to ka yi adalci ga mutane gaba ɗaya, al'umma duka naka ne. Da ka zama gwamna, ko da 'yan me ake kira opposition, ko da 'yan opposition za su taso ma,
Watan jam'iyyar hamayya.
'Yan adawa, ko da 'yan adawa za su taso ma, kai dai kana nan a matsayinka na cewa kai gwamnan kowa da kowa ne. Saboda haka ko 'yan adawan ne suka zo, kamar yadda shi gwamnan da har yanzu yake magana kwanakin baya cewa ya ba su dama su yi duk abin da za su yi, kada dai a yi a saba wanda za a kawo faɗace-faɗace da zage-zage da cin mutunci. To kaga ya ba su dama kenan su yi adawarsu. Saboda haka yana iya barin adawan in dai ba za su yi wannan abin da ya ce ba, amma ya yi wa mutane adalci gaba ɗaya. Da kamar yanzu waɗannan ciyamomi da muke magana, zaɓensu aka yi. Adalci shine mai doka ta ce akan wannan zaɓen nasu, ga abin da doka ta ce. To ya kamata gwamnan nan ya tsaya akan wannan, Kada ya bari wani ya ɗauke mashi hankali har ya kai ga saba wannan abu.
Watakila shi ma fa yana da hujjar da ta sa ya ɗauki wannan matakin.
Hujja ba ta ba ta
Tunda ai ka ji shi mai magana da yawun majalisar ɗin ya faɗi cewa in ba su yadda ba a je kotu.
Malam Ɗahiru, mu ba ma son ma a je kotun. Duk abin da ka sa adalci a ciki, wallahi baka bukatan wannan. Su wayannan mutum biyar din, duk da dai na ce aƙida ce, kuma na ce ba mu da aƙida a siyasa a Najeriya. Idan mutanen nan suka ga irin yadda shi gwamna yake yi, su ma akwai kila yiwuwar su dawo cikin jam'iyyar shi. Wa ma ya sani, kila shi ma gwamna ya koma wata jam'iyya. Ka gani? Saboda haka ya kamata a ce ana dubawa, domin in an bata, an bata, an bata, zaka zo ka ga kuma an koma wuri guda.
An koma an shirya, ƙwarai da gaske.
Kuma Me ke gaban mutanen nan duka shugabanni? Ci gaban jiha fa.
Kwarai da gaske.
Saboda haka kada a mance da cewa ci gaban jiha ake wannan abu. Ya kamata gwamna ya riƙi kowa a matsayin shi na gwamna, ya nuna cewa shi gwamnan kowa da kowa ne. Duk wani abu, wata shawara da za ta shigo mashi ko yayi da kanshi wadda ta saba ma adalci, to ina roƙon gwamnan nan ya maza maza ya ture ta dan ya yi mutane adalci, ya samu sa'ida wurin Allah Ubangiji.
To ba da Malam Abubakar, Dokta, wannan al'amari da ya faru a jihar Zamfara, wasu na danganta shi bisa ga maganganun da tsohon sanata, wato Sanata Kabiru Garba Marafa, ya yi dangane da kamun ludayin tafiyar wannan gwamnati, musamman inda ya kalubalanci gwamnatin na cewa ta mai da hankali wajen karɓar 'yan wanka a madadin ƙoƙarin gina a watakila a jihar Zamfara a cikin wa'adin mulkinta na shekara ɗaya, inda ma har yake barazanar cewa za su iya koma ma tsohon angulu, za ta iya koma ma tsohon gidanta makawar aka ci gaba da gudanar da yadda aka ci gaba da yadda ake tahiya da ita sha'anin ragaman mulkin jihar Zamfara. Wasu na ganin cewa kamar ɗaya daga cikin matakan da gwamnatin ta ɗauka ko shi gwamnatin ya ɗauka ne na farga bisa ga shawarwarin da shi distinguished Senator Kabiru Garba Marafa ya bada. Ban san kai ya kake ganin alakar wannan zargin ba da kuma
Ai Ɗahiru, babu inda Marafa ya ce a je a yi abin da ba doka ba ce don ɗai ana son biyan buƙata ta siyasa. Shawarwarin da Kabiru Marafa ya bai, 90, kashi 90 cikin 100 na abubuwan da ya faɗa, wallahi tallahi duk mai bibiyan rubuce-rubuce mu muna faɗi. Mun faɗa tun sadda aka fara karɓar 'yan wanka, mun jawo hankalin gwamna, muka ce ba shi a gaban ka ba.
Ko a cikin wannan shirin
Ko a cikin mun faɗa, na yi rubutu, na yi rubutu, wasu har suna ganin me interest ina. Ni ce abin da yasa kuka gani ina damuwa a daina wannan, wato ba zai yiwu ba, ni system din nake da interest akai. Idan aka zo aka yi derailing, gwamna ya yi concentrating ga karɓar 'yan wanka, aka zo aka ta jawo rikita-rikita cikin gwamnati.
Wato ya mai da hankalin shi wajen karɓar
Daga ƙarshe idan aka zo aka samu akasi, mu za mu cutu, saboda sai gwamna ya samu natsuwa sannan zai tunani ya gyara mu da makaranta, ya gyara mu da asibiti, zai tunani ya muna hanyoyi, ya samu muna da ruwan sha. So amma an zo an karkatar da hankalin gwamna zuwa karɓar 'yan wanka. Sannan kamar yadda muka faɗi, kashi 90 na 'yan wankan nan duk sun yi PDP. 2011 an kawaɗe sun ka koma APC, kuma yanzu an koma haɗuwa sun koma dawowa nan. Shin mu yana zuwa me unhwanin tarihi? Ai muna karatun tarihi ne don ya zama darasi gare mu. So kaga wannan abu, sannan maganganun da Marafa ya faɗi, in ka dubi editorial da muka yi shekaran jiya, mun ƙara nuna cewa Allah ya wanke mu lokacin da muke ba gwamnatin ga shawara cewa a yi kaza, a daina kaza. Wasu suna ganin kamar kawai mu babu wanda muka so ne. Ba daidai ba ne. Shi shugaba fa idan ya rasa waɗanda za su gaya mai bakar gaskiya, to wallahi tallahi magana ta lalace mashi. Mu muna faɗi ne ba don ni, wallahi in my life da gwamna, duk wanda a cikin gwamnati ne, ba wanda tare mai wani abu, kuma ba wanda mutum guda wanda nika cewa yau ina da wani abu against it. But the issue shine kana jin daɗi ka ga shugaba wanda an zaɓe shi ne ko kuma Allah ya ba shi dama bisa nashi dalilai a matsayin Ubangiji, kuma ka ga cewa yana abin da ya dace. Interest ɗinmu wallahi is for Matawalle ya succeeding. Yau in ya succeeding, success din ni ba ina kallon shi ta ɓangaren gwamna ba ne, ina kallon shi ta ɓangaren yau duk wanda zai shigo Zamfara ya san akwai gwamnati. Duk wanda ya shigo Zamfara daga ta zame ya shigo cikin Gusau, ya ratsa ya tahi Mahora har boda, ya san da cewa akalla akwai gwamnati a Zamfara. Ya ga makarantu, ya ga tituna masu kyau, ya ga asibitota masu kyau, al'umma na walwala. That is nasarar da mu muka biɗa. Kuma nasarar nan idan aka yi, ai ba gwamna zai ɗauki makarantun gaba ɗaya ta yawo da su ba. It's for us, mu ake yi ma. So abin da ni nake faɗa, maganganun Kabiru Marafa, ni a matsayina na ɗauke su maganganu ne na hankali waɗanda aka faɗa ma gwamnatin nan, kuma ya kamata a cire siyasa a kalli maganganun nan. Wallahi tallahi is for the best interest na gwamnatin nan.
Abin da ya faɗa, wallahi mai rigayi duk mun faɗi wannan, mun jawo hankalin gwamnati da gwamna ga wayan abubuwan ya a ƙirga. Amma wasu waɗanda suke ganin su sai sun yi bambadanci da hwadanci ga gwamna suka fari ko yaushe ƙoƙarin suka yi su nuna mu ba mu son gwamnati su da annan. Sannan kadi ba ka gani waɗanda ma suke ƙoƙari, in fact waɗanda suka kira Sanata Marafan, ko ga a editorial ɗinmu mun faɗa as neutral opinion cewa ba su yi zaton abin da zai faɗa ba shi zai faɗa, amma aka yi tracking ɗinsu in between, kuma ba su isa su yanke sanata ba. Sannan ya isar da sako, kuma saƙon nan ba siyasa ba komi, wallahi tallahi sako ne na gyara zaman ka, amma ga mai hankali.
To madalla, masu kallon mu dai, saboda ƙarancin lokaci, da wannan bayanin muka kawo ƙarshen wannan shirin. Sai wani mako idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin da ma wasu sabbin batutuwa. A madadin abokan gabatar da wannan shirin ko kuma abokan tattaunawa a cikin wannan shirin, musamman mai girma sakataren ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Zamfara, Malam Abubakar Ahmad Rakan, muna godiya da fatar a sauka gida lahiya.
To madalla, masu kallon, bisalam.
Muna kuma godiya ta musamman ga editan jaridar Thunder Blower, wanda kuma malami ne a jami'ar gwamnatin tarayya da ke a nan Gusau, Dr. Anas Sani Anka. Dokta, muna godiya.
Jama'a, assalamu alaikum.
Sauka gida lafiya. Masu kallon mu, a madadin sauran abokan aiki na waɗanda suka taya ni hidimar kawo muku wannan shirin, ni da na gabatar, Dahiru Sama'ila Mafara, ke cewa sai wani makon in mun sake haɗuwa.